Kun san cewa za ku iya haɗa event ta WhatsApp? Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin cikakken bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu so idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuka bibi bidiyoyinmu na baya, akwai bidiyon da muka yi bayani akan community. Mun yi bayani cewa community a cikin WhatsApp shine hanyar organizing wasu mutane ko kuma wasu groups a waɗanda suka kasance ko kuke mu'amala a wani guri, kasancewar wannan gurin makaranta ce ko a 'yan apartment ɗinku ne na gida ko family ɗinku ne ko kuma wani abu dai da ya haɗa ku specific. Wannan shine ake creating community ta hanyar har adding groups ana iya yi a cikin wannan community, kuma idan aka zo aka yi sharing message zai je ga kowa da kowa. Ta wannan hanya ne ake creating event a cikin WhatsApp, ta yadda mutum kamar yadda za ka yi creating wani taro mutane su zo, haka ake creating shi ma wannan event ɗin domin mutane su halarta, sai dai shi ana gudanar da voice call ne ko WhatsApp ko video call a cikinsa. Kamar yadda za ka saka lokaci da komai da komai, haka shi ma ake cike lokaci. Idan ka shiga za ka ga akwai space ɗin da zai baka damar saka date ɗin da za a yi wannan abun da time ɗin da za a yi wannan abun, sannan zai baka link na call, na WhatsApp call, wanda za ku yi amfani da shi domin ku samar da wannan abun. A baya babu cover picture, to amma zuwa yanzu sai suka yi providing wannan cover picture ɗin ta yadda zai ba da specific abin da za a yi taron domin shi. Idan misali za a yi taro ne domin koya abinci, to za a ga hoton abinci a ciki, ko kuma za a ga hoton mutum yana ɗan sarrafa abinci, ko kuma za a ga hoton kitchen utensils haka, abubuwan da ake girki da su. Idan kuma ya kasance party ne kawai na cin abinci, to za a ga irin dinner haka, za a ga table haka da 'yan abinciccika a kai, da duk wani dai abu samfuri da zai nuna eh ga irin taron da za a yi. Abin da yasa suka ƙirƙiro wannan abun, kamar yadda suka faɗa, akwai wasu tarurruka da suke kasancewa sun yi clashing, wanda kuma sai mutum ya zo ya rasa shin wannan taron specifically taron menene. To hakan yake sa mutane suna missing events ɗin, kamar yadda suke gani mutane suna ƙorafi a kai. Wannan dalilin ne yasa suka kawo cover picture, ta yadda mutum zai iya saka hoto a wannan lokacin domin ya yi specifying wannan taron shin na menene shi. To da wannan hoton mutum zai amfani ya gane taron ya shafe shi ne ko ma bai shafe shi ba, shin taron da yake tsammani ne ko ba wanda yake tsammani ba ne. Suke tunanin da wannan mutum ba zai rasa event ba, matuƙar ya duba wannan abun kuma ya san taron menene. Matuƙar taron da ya dace da shi ne, to kai tsaye kaga zai halarta ba tare da ya zauna yana tantama har tantamar ta sa ya missing wannan event ɗin ba. Sun ce sun kawo wannan event ɗin ne dai domin su ƙara haɗa kan mutane kamar yadda a kullum suke ikirari. Hakan ne yasa kuma kullum suke ƙara faɗaɗa al'amuran nasu. Fatan za ku ji daɗin wannan feature. Idan kun ji daɗin wannan shiri namu, ku yi sharing ɗinsa. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.